Mutumin da ya ci haram, wai Ubangiji ba zai karɓi addu'arsa ba. To ina son shehi ka warware mini wannan abu, amma ina son shehi ka yi mini bayani kuma an ce
Ci haramun Allah ba zai ci. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana ce mana sunansa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Mun aiko ka yi don kai albishir wa mu'minai, kai musu albishir kuma kai wa kafirai gargaɗi. To in dai in ya zo yin albishir ɗin nan, wato kowa sai ai tsammani ba wanda zai saura wanda bai shiga aljanna ba, saboda annabi ya ce kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Kowa yake, kowa sai ya shiga aljanna sai wanda yake. Yaya mutum zai ki? Duk wanda ya guje ni ya ki aljanna. To yakan yi ba da tsoron irin wani ce mutum yaya zai ɗiga ya ci haramun ya ƙoshi ya tafi yana ɗaga hannu ce Allah ka karɓa mini, Allah yaushe Allah zai karɓa masa? Akwai wannan hadisi. To amma aikinsa ne yayi inzari ya ba mu tsoro, amma duk da haka ai wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Iblis ma ya ce rabbi anzirni ila yawmi yub'athun, Allah ka ja kwana na har zuwa ranar tashin kiyama. Allah ce shikenan na baka, amma ba ranar tashin kiyama ba, sai kowa ya mutu. Kaga Allah ya karɓi addu'ar Iblis ma. Abin da yake akwai shi addu'a, lallai cin halal yana taimakon addu'a, kuma addu'a tana da wani rikici. Akwai waɗansu mutane saboda Allah yana son muryarsu, in sun yi addu'a ma ba a karɓa da wuri. Akwai waɗansu mutane Allah bai son yi ji muryarsu, da sun roƙe ruwan sai ya jefa musu da sauri, maza ka je kai shi an gama. Duk akwai a cikin hadisai. To saboda haka shi Allah bar masa da aiki.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.